Sa'a sa'a ma yazirun, abinda suke ɗauka ya munana. To kaga da ya ce sa'a ya ɓaci, to kuma can wajen da ya je sai ya ce lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana. Can sa'a, lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, wa da akhirati kuma sai ce khair. To da ya ce sa'a nan sai ya ce hasana, nan kuma sai ya ce khair. Zai ba su abu mai kyau kuma alkhairi. Can ya munana, nan ya zama alkhairi. Kuma da ya ce fala bisa maswal mutakabbirin a can wajen baya, nan kuma sai ce wala nima darul muttaqin. Kaga can bisa tinda maswal mutakabbirin da makomar masu girman kai, nan kuma sai ya ce ni'ma darul muttaqin. Wala ni'ma da shi ma kamar yadda can ya rantsuwa ce fala bisa, haka nan kuma ya ce wala ni'ma. Saboda haka nan madalla, can kuma tir da shi. To wannan can, to haka Allah subhanahu wataala ya tafiyar da dukkan abubuwan sa baki ɗaya. Waɗannan ayoyi idan muka kalle su, za mu ga cewa su ne ire-iren su ne Allah subhanahu wataala ya jero su. Akwai misali farko farko suratu al-Yaqin, suratu Safat. Za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko suratu Safat kamar yadda wasu suke cewa. Idan za ka ga cewa ayoyi da yawan da suka zo daga ita daga farko su ne irin nafsin ayoyi da suka shigo cikin waɗannan ayoyi na farkon suratul Nahl. Fara da halittar mutum, fara a zo halittar sama da ƙasa, a taho halittar maganar, har a zo inda za a yi maganar lahira, kamar yadda na wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fara magana. Tun daga inda ya fi kawaki rabu sama da wani wa kai ma rabu mashaki na zai sama a cikin jirgin kawaki wa hifan min kulli shaytanin mari la yasmu ila al-mala'ika wa yaqafu min kulli janibin duhura wa lahum adhabun wasib lahum tarifa al-khalqa fa atba'u shaytan ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا أمن خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بل عجبت ويسخرون إذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين أإذا متنا وكنا ترابا أإذا إنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل نعم وأنتم داخرون فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون. ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لله عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون فأغويناكم إنا كنا غاوين فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون إنا كذلك نفعل بالمجرمين إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون بل جاء بالحق وصدق المرسلين إنكم لذائقو العذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق معلوم فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال قائل منهم إن كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون قال هل أنتم مطلعون فاطلع فرآه في سواء الجحيم قال تالله إن كدت لتردين ولولا إذ ربي لكنت من المحضرين أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين إن هذا لهو الفوز العظيم. مثل هذا فليعمل العاملون أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم إنا جعلناها فتنة للظالمين إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون. Ayoyin duka baki ɗaya su ne yanzu nan Allah subhanahu wa ta'ala ya tattara su baki ɗaya a nan, su ne muke magana da su yanzu a cikin wannan suratul Nahl. Idan ka kalla za ka ga Allah ya fara maganar halittar wuta, ya halicci aljanna, ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci ruwan sama, ya halicci mutum. Fasabtu ahum ashaddu khalqan amman khalaqna inna khalaqnahum min tin lazim khalaqa al-insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin inna khalaqnahum min tin lazim. Aka zo har tashin alƙiyama suka yi musu, a ba ga shi abin da su ma waɗannan sun yi musu ba kai su kansu ba abin da suke magana a kai qulubuhum munkiratun. Allah subhanahu wa ta'ala allazina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun.
Saboda tsabar girman kai suna inkarin tashin alkiyama. Ina ga maka munkiratun din suna inkarin ba su, suna inkarin nushu, suna inkarin risala, suna inkarin nubuwa, suna inkarin uluhiyya, suna inkarin rububiyya. Ba sai da waɗannan abubuwan ba. To me ya musu haka? Girman kai. To shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana ce har an za a wuce ce wa yuhum ku tsaye da su inda wannan su za su tambaye su. Qala la tanasaqu. A yanzu ba ba ganin taimako ya ba suna ba da dangi ba. Bal humul yawma mustaslimun, yau sun bi kauya fa alqaw ilayhim salam. Kaga wancan fa alqaw ilayhim ko inda kuma kafin da fa alqaw ila Allah yawma idhin salam da Allah subhanahu wa ta'ala alqaw salama ma kunna na'malu min su'in bala. Shine nan wannan suke bal hum yawma mustaslimun. To Allah ya ci gaba da magana akai, ya ba da labarin wuta, ya ba da labarin aljanna, ya ba da labarin yadda za a yi kai har ɗan ɗan aljanna yana iya leƙawa wuta ya tambaya ya ji a ya wannan abu ne. Eh, ya leƙa. Wanda in kana min qarib ya kuma har yana cewa ina da wani aboki, yana cewa wani abu da kake faɗa ku kuna daga cikin wanda kuke masu gaskiya. Ai yanzu ce ai gashi nan. Haka ya gaishe ce wallahi ka fuska halakar da ni, wallahi tallahi in kita da tubi walau la ni ma rabbi la kuntu min al-muhdarin amma nahnu bi mayyiti illa mawtatuna al-ula wa ma nahnu bi mu'azzabin idh inna hadha la huwa al-fawz al-'azim bi mithli hadha falyamal al-'amilun dhalika khayrun nuzulan. Shi ne wannan shi ne khayrun nuzulan. Kaga wannan da ake ce kai am shajaratu daqum fa bisa maqala bisa masal mutakabbirin da Allah. Ita kuma wannan shajaratu zakum din Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna shajaratu takhruju fi asl al-jahim taluha ka'annahu ru'us shayatin fa innahum la'akiluna min azas wa mali'un min al thumma inna lahum 'alayha la shawrun min ahli thumma inna marji'ahum idza kanu yusufuna la ila al-jahim innahum alfaw aba'ahum dhalin. Sun tarar da iyayensu fatattu fahum ala asari yurabuna. Sai zama a baya ba inda iyayen suke bi su ma suke bi suna gudu. To kaga Allah subhanahu wataala yadda yake haɗa abubuwan kenan. Sannan kaga a can a nan baya sai ce mana fadkhulu a cikin magana da yake gaya musu fadkhulu abwaaba jahannama. Allah a nan wani ya ce a shiga ƙofofi za a amma ma'anar da ake yi ai jahannama za a shiga. Ƙofofin jahannama da aka ce ai ta nan ɗin za a je a shiga. Kuma ma Allah subhanahu wataala ya ce wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in, a nan sai ma da ya tafi yawan ƙofofin a suratul Hijr sai ce laha sab'atu abwab li kulli babin minhum juz'un maqsum. To kenan Allah yana so ya zama ya mayyaza wannan abubuwa. Har kuma da ya zo nan wajen yi to wala darul akhirati khayrun, gidan lahira shi yafi alkhairi. Wala ni'ma darul muttaqin, ma dalla da gidan waɗanda suke zama masu tsoron Allah. Waɗannan masu tsoron Allah ɗin nan mun yi magana akan su ne dama yan aljanna. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bi salamin aminin. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhirina ma atahum rabbuhum. Innal muttaqina fi jannatin wa na'im fakihina bima atahum rabbuhum. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Innal muttaqina fi muqamin amin fi jannatin wa uyun. Innal muttaqina fi zilalin wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun. Innal muttaqina mafaza hada'iqa wa a'naba wa kawakiba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha lagwan wa la kidhaba. Wannan da za mu yi a wannan Allah subhanahu wa ta'ala Allah yana gaya mana duka dai masu tsoron Allah su ne kadai ɗan aljanna. Wa iddat lil muttaqin wa iddat lil ladina amanu billahi wa rusulihi. Haka Allah ya tsara. To kenan masu tsoron Allah su ne ɗan aljanna. Allah ya ce ma dalla da gidan masu tsoron Allah da ta zama aljanna. Sai ce jannatu adnin yadkhulunaha tajri min tahtiha al-anharu lahum fiha ma yasha'un kadhalika yajzi Allahu al-muttaqin. Jannatu adnin aljanna ce ta dawwama.